Ba'd al-umur. Kowane ɗan adam yana kafa hujja da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi guda uku cikin al'amuransa na addini ko na rayuwa. Misali, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labarin cewa duk wani wanda ya yi da'awar annabci a bayan shi maƙaryaci ne, kamar al-Musaylimatul Kazzab ko al-Aswadul Ansi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya labarta cewa wanda ɗin nan za su bayyana a bayansa kuma za su yi da'awar annabci. Wannan alkhabar ne da ya tabbata daga wanda yake da gaskiya. To sahabin da ya ji wannan, kaga ya ji labarin daga wajen wa? Ya ji labari daga wajen annabi mai gaskiya. Saboda haka kaga ya samu wani ilimin da ba shi da kokonto a kansa. Saboda me? Saboda ya same shi ne ta hanyar ya ji shi da kunnensa. Ya ji shi da kunnensa annabi yana faɗa cewa sayakunu ba'di 30 dajjalun kulluhum yadda'i nubuwa wala nabiyya ba'di. Bayana za a samu wajen mutum 30 dujal dujal, kowannensu yana da awar annabci, alhalin babu annabi a bayana. Sahabin da ya ji wannan, kaga ya ji labari ne min as-sadiqil masduq, wanda babu baya furta ƙarya. Saboda kaga ya samu ilimin sa ne ta hanyar sauraro daga wanda ba zai ƙaryata shi ba. Sannan waɗanda suka zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan sahabbai, su kuma sai suka samu labarin dujal ta hanyar ruwayoyi da aka ruwaito na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa wasu za su dai da'awar annabci a bayansa, amma duk maƙaryata ne. Mun samu wannan labarin ne ta hanyar al-akhbarul mutawatira, labarurruka da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma labarin shi dujal din, abin shi Musailimatul Kazzab din, cewa maƙaryaci ne, yayi da'awar annabta kuma yayi wa Allah da manzansa ƙarya. To kaga mu mun samu wannan abin nan ne ta hanyar khabar da aka rawaito mana cewa wane Musailama a ƙasar Yamama ya yi da'awar annabci, alhalin maƙaryaci ne, kuma ya yi ta yin ƙaryar da'awar annabci cewa ana masa wahayi. Kaga mun sami wannan ilimin ne ta hanyar labarin da ya zo mana. Sai wanda shi kuma zai samu labarin, amma zai duba ya ga abin da yake faɗa ɗin yunaqidu annubuwa, mai irin wannan maganganu yana zuwa da abin da ya saba wa annabci. Saboda haka ya san menene sifar annabi na gaskiya, ya kuma ga abin da wannan mutum shi kuma yake da'awa, sai ya fahimci cewa da ya kwatanta, sai ya ga cewa sifofin da yake da'awa da yake da su sun saba sifar annabin Allah. Kaga wannan ta hanyar kiyasi ne da annazar, shi kuma ya tabbatar da ƙaryar wannan mutum, ko da a ce ma bai taɓa jin wata ruwaya a kansa ba cewa maƙaryaci ne, amma da ya zo ko ya ji abubuwan da aka ce yana faɗa, ko ma ya gamu da shi ya je yana faɗar abubuwa, ya duba ya auna, ya dubi yadda annabawan Allah suke, masu gaskiya ne, masu amana ne, ba sa ta'amuli da sihiri ba, wanda duk yana ta'amuli da waɗannan abubuwan. Da ya wannan ƙiyasin sai ya gane cewa abin nan ba gaskiya ba ne. Kaga shi kuma ya samu iliminsa ne ta hanyar nazar, ta hanyar ƙiyasi, da ya ƙiyasta abin da wannan mutum yake faɗa da abin da ake gaskiya, sai ya gane cewa wannan ba gaskiya ba ne. Kaga waɗannan hanyoyi ne guda uku wanda kowanne ya tabbatar da ƙaryar Musailama da kuma hanyar da ya tabbatar da ita saɓawa hanyar ɗan uwansa, amma kuma duk sun ba da natija iri ɗaya. Ko kamar ganin wata ne misali, wanda zai ga wata ce watan Ramadan ya kama, wanda ya gan shi da ido, kaga ya samu ilimin ganin wata, wato tabbatar tsayuwar wata da mushahadarsa da idansa, wani hissi nasa da Allah ya bashi, khassatul basar, da ita ya gani ya tabbatar ya ga wata. Da wanda shi kuma labarin da ya zo masa ta hanyar amintattu cewa an ga wata, wasu amintattu da aka yarda da su sun ga wata, saboda haka wannan labarin ya tabbatar masa cewa watan Ramadan ya tsaya. Da wanda shi kuma ta hanyar lissafi ya san cewa yau 31 ne, wata kuma baya 31, saboda haka dole ya zama yau 1 ga Ramadan. An fahimta? Kaga shi ta hanyar nazar da kiyasi ya tabbatar da me? Da ganin wata. To kowannensu ya tabbatar da ganin wata, amma kowanne da hanyar Da watan ya tabbata gare su. Waɗannan su ne hanyoyi guda uku da Ibn Taymiyyah ce su ne hanyar da ake tabbatar da abu. Wa kullu insanin yastadillu min hadhihi thalathati bi ba'd al-umuri, lakin yakunu ba'd al-anwa'i aghlaba ala ba'd an-nas fi ad-din wa ghayri ad-din. Sai dai wasu mutane sun fi amfani da wani ɓangare daga cikin waɗannan ɓangarori guda uku. Za ka samu wasu sun fi karkata zuwa ga alhis, abin da idansu ya gani ko suka ji. Wasu sun fi karkata zuwa ga abin da aka gaya musu, wasu kuma sun fi karkata zuwa ga su an amfani da kiyasi na hankalinsu. Kowanne akwai abin da ya fi karkata zuwa gare shi, musamman a cikin harkar rayuwa ta duniya. Akwai wasu abubuwan da ake dogaro ne kawai da tajriba. Ya ce ka tibbi fa innahu tajribatun wa qiyasat, kamar ilimin ɗibbu, wato likitanci, ilimin sanin cututtuka da maganinsu. Wannan yana dogaro ne da tajriba da kiyasi. Ana amfani da waɗannan hanya. Tajriba shine gwaji, wato an yi amfani da shi an ga yayi, wani ya yi amfani da shi ya warke, wani ma ya amfani da kaza akan cuta kaza ya warke. Wani ita ce tajriba, an gane? Wanda ya fara amfani da shi aka ga ya warke, wani ma aka ga amfani da shi ya warke, wani ma. Wannan ita ce tajriba. Qiyas kuma shine mutum zai duba murakkabat ɗin abin da yake ɗauke da shi, shi sinadarin, irin yadda likitancin zamani yake. Za a duba a ga cewa ai yana ɗauke da abu kaza, yana ɗauke da abu kaza, to mara lafiya mai iri kaza yana ne buƙatar irin kaza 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 da cikin sinadarai. To wannan abin yana ɗauke da waɗannan sinadaran, saboda haka a bashi wannan za a samu, zai samu lafiya. Kaga wannan ya amfani da kiyasi. Waɗancan kuma a da yawanci fil adiyat tajriba ake amfani da ita. Kawai ana kada abu kaza, abin nan, ana kana fama da malaria, a ce ka sha ɗore ko wannan mai sunansa ɗayan nan, ta zargade, ko sa ta zargade. A shi wanda zai gaya maka ta zargade za ka sha kana ba fama da malaria, bai san wani sinadari ne a jikin tagargaden ba, bai san irin sinadarin da yake ɗauke tazargade yake ɗauke da shi ba, wanda yake kishiyantar cutar da take damunka. Kaga shi tajriba ce kawai ya amfani da ita. Amma wataƙila wanda ya karanci ilimi na likitanci na zamani zai zo ya ce maka tazargaden nan akwai abu kaza, abu kaza, sinadari kaza, sinadari kaza a cikinta, wanda shi kuma cutar ka abu kaza ne, abu kaza ne yake kata. Saboda wannan sinadarin yana kishiyantar wannan abin da yake cikin cutar ka. Kaga wannan ta hanyar kiyasi zai samar da wannan abin. To saboda haka atib yana dogaro da wannan ne, ya ce tajribatun ne wa qiyasat. Wa ahluhu minhum man taglibu alaihi at-tajriba. Masu aiki da harkar dibbu, wato magani da sanin magunguna na cututtuka, akwai wanda shi kawai tajriba ce, ya gada ne kawai daga iyayensa, sun nuna masa cewa wannan sassaƙe yana maganin kaza, wannan ganyen yana maganin kaza, wannan aka hada da kaza yana maganin kaza. Kawai shi abin da ya sani kenan. Wannan abin nan gadon da yayi kaka da kakanni shine ilimin a gurinsa. In ka ce sai ya maka bayanin me yasa da wannan da wannan, ba zai iya ba. Ce shi da haka tsohon sa ya nuna masa. Wa bainahum man yaghlibu alaihi alqiyas. Wani kuma shi gwaje-gwaje yake yi, ya ɗauko wannan da wannan, ko da an gaya masa cewa ai wannan yana maganin abu kaza, sai kuma ya je ya kai shi lab, ya yi tahlil ɗinsa, ya dudduba sinadaran da yake ɗauke da shi, sannan zai fito da shi a matsayin magani. Shi ne likitanci na zamani. An fahimta? Saboda haka ciki wanda akwai tajriba ce kawai tsabar, irin likitocinmu na gargajiya yawancin su tajriba ce. Wanda kuma na zamani shi kuma yawancinsa kiyasi ne. To amma shi ma kiyasin ba zai ba sai da mai tajribar. Shi ne abin da Ibn Taymiyyah ke cewa wal qiyasu asluhu tajriba. Shi yasa shi kansa likitan zamani, ko musamman ma masu bincike binciken magunguna, wato pharmacist, dole sai sun nemi masu maganin gargajiya. Su suke ba su sinadaran saiwoyin da ganyayyakin, su gaya musu in ana cutar kaza ga abin da ake so, kuma sai su je lab su yi mata tahlil, su yi kace-kace, su yi analysis ɗinsa, su fitar da abubuwan da za su fitar. Sai ai sun gano wannan akwai sinadari kaza kaza kaza. Amma kaga asalinsa ya koma ga mai tajriba ne. Yawanci duk akan haka aka gina harkar magunguna. Duk waɗanda kaga suna bincike akan magunguna, dole sai sun koma zuwa ga Asalin masu maganin gargajiya su ne suke ba su hasken akan wannan tajribar, su kuma suke zuwa su kai lab su tatse abubuwan da suke so su gano a cikin wannan abin nan din. An taɓa gaya min, wani malami ke gaya min a nan Kano akwai wani bawan Allah ya san harkar sosai, haka aka zo daga Amerika aka ɗauke shi, aka je ko turanci baya ji, baya jin komai shi, amma da ya gaji dukkan harkar maganin gargajiya. Aka je aka aje shi, aka kawo mai jin Hausa, aka yi suka yi ta tambayarsa tura da suka tatse abubuwan suna ta rubutawa, suka kwashe abin da ya sani, suka ɗauko, suka zo suka aje mana shi. To ƙarshe kaga tajribar su ce za su je su yi amfani da ita, su kuma sai su fito mana da wannan ƙwayoyin da za a yi ta haɗiya. Amma asalinsa daga nan aka same ta, daga shi mai tajriba. Shi ne malam ya ce wal qiyasu asluhu tajriba wat tajriba la budda fiha min qiyas. Tajribar kanta tana buƙatar qiyasi, tana buƙatar ka auna. Bai kamata ya zanto kayi tajribar ba awo ba. Shi yasa dole ne ka san cewa jiki yana buƙatar kammiya kaza a lokaci kaza sau kaza. Dole ka yi wannan kiyasin kai ma, ba zai yiwu kai tajriba ita kaɗai ba. Lakin mithlu qiyas al-adiyat la tu'rafu fiha al-illa wal munasaba. Amma qiyasi ne na al'ada, ba a san illar ba, ba a san dalilin da yasa maganin nan yake warkar da cuta iri kaza ba, ba san munasabar ba tsakanin maganin da cutar. Saɓanin wanda yake bin ƙiyasi irin na ilimi, shi zai iya sanin cewa abin nan magani kaza yana warkar da cuta kaza saboda cutar kaza ga irin yadda take nau'inta, shi kuma maganin ga irin abin da ya kunsa na sinadari iri kaza iri kaza wanda yake amfani wajen koya da kawar da wannan cutar ko ya zama ya kishiyance ta. To shi ne yake cewa lakin mislu qiyas al-adiyat, waɗancan qiyasi ne na al'ada, la tu'rafu fiha al-illatu wal munasaba, ba san illa ba, wato sababi, ba san munasaba ba tsakanin abin nan wannan da wannan, ba san munasabar su ba. Wa sahibul qiyas man yastakhriju al-illata al-munasiba, amma shi wanda yake amfani da qiyasi, qiyasul illa, shine in ya ɗau wannan ya ɗau wannan zai hada, to sai ya san meye mahadar su da meye da wannan ya suka yi alaka da zai hada su. Dole sai an samu al-illa, al-wasful jami' shine al-wasful munasib, wanda a kansa ne zai zama hukuncin su sun ya zama iri ɗaya. An fahimta? Saboda duk sanda za ka yi ƙiyasi ka samu al'asul, ka samu alfara, wato ka samu abin nan asali, ka samu kuma reshe, to sai ka samu sifar da take haɗa tsakaninsu. Ce to wannan asalin ga abin da aka gina hukuncin a kansa saboda kaza ne, to da wannan da ya zo shi kuma sabo yana ɗauke da wannan sifar da aka yi hukunci akan wannan saboda ita, to shi ma a haɗa su tare wajen hukunci. Kamar a ce wiwi, ce wiwi kayan shaye-shaye irin na zamani. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa shi wani shan wiwi. To amma yanzu ga wiwi, sai a ce to amma akwai giya da ake sha tana gusar da hankali, musulunci ya haramta ta saboda tana gusar da hankali, saboda tana gusar da hankali. To wiwi ma ai tana gusar da hankali. To in dai har wannan an haramta ta saboda wannan ne, to kaga kenan wannan ma ya kamata ta zama haramun ne saboda sun haɗu a cikin dalilin da yasa aka haramta. Wannan ita ce shine alwasful munasib, shi ake kira almunasaba, ake kira alwasful munasib, ake kira al'illa. Shine ake samu, dole sai an same shi anan, an same shi anan. Shine yake cewa wa sahibul qiyas man yastakhriju al-illata al-munasiba wa yu'alliqu al-hukma biha, ya danganta hukuncin da wannan dalilin. Wal aqlu khassatul qiyas wal i'tibar wal qadaya al kulliyya, fala budda lahu min al hissiyat allati hiya al aslu li ya'tabira biha. Al aqlu hankali da Allah ya bawa dan adam. Akwai al hawas, waɗannan abubuwan da suke gano mana abubuwa na zahiri. Akwai kuma al aql, wani abu da Allah subhanahu wataala, wata na'ura da Allah ya sa wa kowane ɗan adam wacce yake riskar abubuwa da ita. Alhawas su kaɗai ba lalle ne su baka abu yadda yake ba sai tare da hankali. Hankali shi yake saita su. In babu hankali to koda da hassa ɗin, koda da idan da ganin da jin da abin nan, Sai su bauɗe. Gashi ya gani amma ba zai iya bambancewa ba, ba zai iya bambancewa ba. Yanzu wanda yake mai hankali, in ka ba shi ₦1000 da ₦100, zai bambance. Ya gane wannan ₦1000 ce, wannan ₦100 ce. Idansa zai nuna masa cewa wannan 1000 ce, wannan 100 ce, kuma hankalin ya iya tantancewa tsakaninsu. Amma in ka ɗauko mahaukaci ko yaro ƙarami marar hankali, wataƙila ma in ka haɗa sai fi son ɗarin, musamman ya ga waccan ta ɗan duƙunƙune ta yi datti, wannan ƙalƙal, sai ka zai ɗauki ₦50 ma ya bar maka 1000, saboda ya ganta sabuwa. Kaga ido yana da ido shi ma, ba ya da ido ba, amma idan anan saboda ya rasa hankali bai masa amfani ba. Ga hasa ɗin ta nuna masa, amma kuma idan bai amfanar da shi ba. Saboda haka dole koda da hassa, koda da hassa ta gani ko ta ji, sai da ido, sai da hankali, afwan, sai da hankali. Idan aka rasa hankali, to wannan abubuwan duk da akwai su ga su dara-dara ba su yi hankali ba. Shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Saboda haka ba duk sun rasa komai bane.